Masu kallon mu, barkanmu da shigowa tashar Autar Soyayya TV. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu a dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wadda kuka fi sani da Autar Soyayya. A yau za mu fara kawo muku littafi wanda ya haɗa abubuwa masu matuƙar muhimmanci, ban mamaki, soyayya, hatsabibanci tare da cin amana. Wannan littafi ba wani littafi ba ne mai suna The Deputy Governor's Bride, wato amaryar mataimakin gwamna, wanda wallafar Fauziya Tasi'u Umar ne, Ummu Hairan. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku littattafanta da dama kamar su Adandi, Auren Bazawara, Wace Ce Ni, Sanadin Kukana da sauransu. Wadda kuma ita ce marubuciyar Gidan Uncle da sauran littattafanta wanda suka gabata. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni don jin yadda wannan labarin zai kaya. ‘Yan mata ne guda biyu sanye da wata farar atamfa cigambi, ɗinkin riga da skirt, kayan sun yi masifar yi musu kyau matuƙa, kansu naɗe da farin mayafi ƙarami. Shiga dai ta ‘yan matan birni na wannan zamanin. Dukkansu ba za su wuce shekaru 18 zuwa 20 ba. Daga yanayin tsayuwar tasu za ka fahimci sun gundura da tsayuwar da suke yi a bakin titi. Chocolate ɗin ce ta kalli farar ta ce, "Anty Nana, wallahi na gaji da tsayuwar nan, kullum in dai Yaman ne zai zo ɗaukar mu sai ya ɓata mana lokaci, dubi yadda duk muka yi butu-butu da iskar hunturun nan, don Allah ki zo mu samu napep kawai mu tafi gida. Kin san Baffa yau baya ganawa da baƙi, zai yi mana faɗa." Ba tare da ta kalle ta ba ta ja tsaki ta ce, "Hauwa, kin cika gajen haƙuri. Gara Baffa ya mana faɗa kawai zai yi mana, shi kuwa Yaman idan ya zo bai iske mu a nan ba duka zai yi mana. Kin ga wanne ya fi sauƙi kenan?" Wadda aka kira da Nana ta ƙarashe maganarta tana juyowa, inda ita kuma Hauwa ta turo baki gaba irin na sangartattun yaran nan ta fara buga ƙafa tana yarfa hannu ta ce, "Ni na gaji, Allah Annabi na gaji da sanyin nan da yake busa ni, ke ko tausayin mutane ba ki ji, wata banziya da ke." Naushi Nana ta kai wa bakin Hauwa ta janye da sauri tana mata dariya tare da gwalo. Haushi ya cika Nana, lamarin ƙanwar tata yana bata hayaƙi a kanta. Gaba ta yi ta bar ta a tsaye, ta bi ta da sauri tana cewa, "Haba Mrs. Hussein, ban fa san ki da fushi ba. Tsaya ki ji wata magana, na san za ki dariya, wai ma kin san ya muka yi da Lovina jiya? Kai NK ya raina min hankali." Wayar da ke hannunta ce ta ɗauki ruri ta yi saurin dubawa, da sauri ta rufe baki ta ce, "Uffararan banza, ɗaga ya kwashe gyatumarki albarka, ba kin fi daidaito da ɗagawa ba." Hannu Nana na rawa ta karɓa ta kara a kunnenta. To kawai Hauwa ta ji ta ce, ta dube ta ta ce, "Guy ɗin nan ya kamata mu ba shi gwale-gwale Auta, kin san wai cewa ya yi ya manta da mu, sai da ya kuma Kumbo ta yi masa magana wai shi yanzu yana Ahmad Musa suna ƙwallo, mu hau napep mu ƙarasa gida." Taɓe baki Hauwa ta yi ta ce, "To tuntuni kuma yau ya saba ganin baƙo, ai ni duk wanda na bawa shawara ya ƙi ɗauka, ƙarshensa nadama." Matsawa ta yi tana dariyarta ta sakarci ta ce, "Ga irinta nan, ai kin ga mugun rainin Anty Nana, kawai don kin samu ina ce miki anty, ai na ma kusa daina ce miki antin, nan gaba kaɗan ma ni ce zan zama antin taki. Salary za ka yi mun?" Abin da ta ji Nana na faɗa wa ɗan sahu kenan. Ya girgiza kai ya yi gaba. Hauwa ta ɗebi ƙasa ta watsa masa ta ce, "Gantalin gantalewa da hauka nake yi zan hau wannan napep ɗin, tsautsayi ne ya kira ni ya haka kawai ya yanke ni.
ƙafata ta ruɓe. Dafa kai Nana ta yi ta ce, zan ci ubanki Hauwa idan baki yi min shiru ba. Kawai kin maida kanki nigogin tasha. Nan Hauwa ta saukar da kanta ƙasa ta fara latsa wayarta. Nana ta kuma tare wani ta faɗa masa inda zai kai su. Har suka gama ciniki Hauwa bata ɗago ba, sai da Nana ta ce shiga mu tafi sannan ta ɗago, ai kamar wadda ta ga wani bala'in ta ja baya da sauri ta ce kan ubancan na shiga uku ni autar Baffa, wallahi ba zan shiga ba, rashin daraja ta bai kai nan ba. Ɗan duba fa ki ga yanda seat ɗin suka yage kalan ya ɓata min kayana. Wani takaici ne ya cika Nana ta ce da ɗan sahun ka je kawai ka yi haƙuri. Ƙwafa ya yi ya ja mashin ɗinsa ya tafi. Suka yi ta tsayuwa, duk wanda suka tsayar sai ya ce bai zuwa. Nan da nan idon Hauwa ya raina fata. Allah bai yi ta da juriyar tsayuwa ba. Ta dubi Nana ta ce Anty Nana mu hau kawai ni na gaji. Kallon baki da wayau Nana ta yi ma Hauwa, ganin hakan ya sa Hauwa yin ƙasa ta ce Allah kowanne ma mu hau, ni na gaji ba zan iya ba. Dubi yadda sanyi yake kaɗa ni, skin ɗina sai bushewa yake yi. Taɓe baki Nana ta yi ta ce me aka yi da maza yarinya? Muna nan har sai an samu wanda ya yi miki. Abinka da jiƙaƙƙiya sai ko ta rushe da kuka ta miƙe. Ta miƙi titi ta daidai lokacin da wata mota ta silalo a guje, hakan ya sa Hauwa saurin yin baya da sauri motar ta gifta su. Hauwa ta haɗiye takaici tare da duba gefenta, titin state road ne. Babu datti bare ta samu dutsen rotse, wannan ya sa ta cije leɓe ta kuma saita hanya za ta tafi. Ta ji Nana ta riƙe ta ta baya tana cewa anya kuwa kina da hankali Hauwa? Kin ga fa Magrib ta wuce kike ƙoƙarin kai mu inda ba za mu samu abin hawa ba. Hucin tsayuwar motar da suka ji ne ya sa su saurin juyawa a tare. Motar da ta kusa sheme Hauwa ce ta tsaya a kusa da su, ta kuwa gyara tsayuwarta tare da karkace baki tana jiran a fito ta yi bala'i. Buɗe motar aka yi aka fito, dukkansu suka aro wata nutsuwa ta musamman suka aza wa kansu. Nana ta yi ƙasa ta ce barka da wannan lokaci His Excellency, ka yi haƙuri wallahi ba mu san kai ne ba. Idanunsa a kan Hauwa yake ya ce ina kuka je da yamman nan haka? Turo baki Hauwa ta yi ta ce mun je Tarauni gidan iya mama, shi ne wannan muguwar ta ƙi ta sama mana ɗan sahu, ka ga ƙafana har yana min ciwo. Murmushi ya yi ya ce Hauwa'u ta Baffa shalele ke dai komai rikici, yanzu daga salarin nake na tambayi Baffa ina sarƙarsa mai rikicin gangan, ya ce rabonsa da ke tun safe. Shafa fuska Nana ta yi ta ce ranka shi daɗe a daidaita huɗu na tare mana ta ce ba su yi mata ba. Kallon Hauwa ya yi ya ce ina kuka je haka lallai wai haka auta? Ɗaga kai ta yi ta ce to ni ɗin sa'ar yara ce da za ta tare min ruɓaɓɓen babur ta ce shi ne zai kai ni gida? Salon idan sun gan ni nan gaba su rinƙa cewa dube ta nan na ɗauke ta na kai ta guri kaza. Dariya duka abin ya ba su. ADN Suraj ya shafa sumarsa ta Fulanin asali ya ce haka ne Hauwa, gaskiya bai dace ba. Yanzu ku zo na kai ku gidan tunda kun ga dare ya fara ba za a samu wani mashin a nan ba. Duba da wahalar mai da ake yi kwana biyun nan. Kaɗa kai Nana ta yi da sauri ta ce a'a wallahi mun gode za mu samu a gaba. Da sauri Hauwa ta ce ka ji 'yar baƙin ciki, ko so take na kasa tafiyar to wallahi ba zan biye miki ba. Ki cuce ni ba, ni kam da a zane ni gara a zane ni da duka biyu gara ɗaya. Haka kawai na kai gida da ƙyar sannan a dake ni akan na kai dare, ai gara a yi min dukan na hau lift. Tana maganar tana shigewa motar, dole ita ma Nana cikinta tab da ruwa ta hau. Alhaji Adnan Suraj ya ja suka tafi babu mai cewa ƙala har suka shiga unguwar ya yi fakin daidai lokacin Baffa na fitowa daga masallaci. Ya tsaya ya zuba wa motar idanu. Nana ta hau ɓarin jiki da yarfa hannu tana cewa shikenan yau ka kashe mu an gama yau kawai a tafi hakan kabarinmu. Rufe mata baki Hauwa ta yi ta ce firgitacciya ni kam sai dai a kashe ni.
ADN Suraj ne ya fito a motar yana duban su ya ce, ba ma abin da zai faru insha Allahu, ku shiga gida zan gaisa da Malam Baffa. Yana maganar lokacin da yake isa gaban Baffa ya rusuna suka ƙara gaisawa. Baffa ya ce, ranka shi daɗe, ina ka samo waɗannan yaran? Tun safe babarsu ta aike su Tarauni gidansu, sai yanzu suke dawowa. Murmushi Alhaji Suraj ya yi ya ce, na gansu ne suna neman abin hawa sun kasa samu, ka san wahalar man nan da ake ya sa abin hawa yana wahala. A yi musu haƙuri malam, kada a taɓa su tunda dai sun dawo lafiya an auna arziki. Murmushi Baffa ya yi ya ce, tunda ka shiga lamarin ai babu komi. Shiru ce ta ɗan ratsa kamin Alhaji Adnan ya ce, Malama Hauwa ta gama secondary school kuwa? Tambayar ta bama Baffa mamaki, ya ja fasali ya ce, a'a, bata gama ba, tana shekarar ƙarshe. Wani abu ne? Murmushi Alhaji Adnan ya yi yana shafa sumarsa ta Fulani asali ya ce, a'a, kawai dai na ga yanayinta ne za ta yi fiƙira, da alamun tana ja a makaranta, don ba a tsokana da surutu a yi rashin ƙwaƙwalwa. Daɗi ya cika Baffa, an yabi lelensa, ya ce, kamar ka sani duk yaran gidan babu mai basira ta daidai da fitinarta. Auta kawai tsokana, in dai ta zauna a gida sai ta buwayi kowa. Hakanan Alhaji Adnan ya ji baya so a daina hirar. Ya rinƙa jan Baffa da maganar har sai da Baffa ya fara fahimtar wani abu, sannan ya zame da cewa, na manta har na tafi ban faɗa maka zan je England zan yi sati 3. Idan Allah ya dawo da ni zan zo, akwai maganar da nake so mu tattauna. Miƙa masa hannu ya yi suka yi musabaha. Baffa ya ce, babu damuwa, Allah ya taimake ka, ina tsumayen dawowarka. Har jikin mota Baffa ya raka Alhaji Adnan, ya zaro rafas na kuɗi ya miƙa wa Baffa ya ce, ga wannan a bawa Auta ta ƙara kayan kwalliya. Sanin halin manya ba sa son su yi kyauta a mayar musu ya sa Baffa karɓa yana cewa, ai kuwa suna godewa, zan huta kwana biyu. Auta aljanar kwalliya kenan, idan ta fara shafe-shafen fentin nan sai ta shafe awanni. Murmushi Alhaji Adnan ya yi ya ja motarsa ya tafi, zuciyarsa sunkushe da tunanin sabon yanayin da ya fara shiga tun sati 2 baya da ya fara ganinta a gidansu, wani zuwa da ya yi gurin Malam Aliyu Gashuwa, mahaifinta kenan. Tsoro da firgici sun ɗarsu a zuciyarta, yaya zai fara fitar da sirrin zuciyarsa, ta ina zai fara kamar shi geme-geme da shi, shekara 53 ya ce yana son yarinya ƙarama wadda ba za ta wuce 18 ba kamar Hauwa, to ta ina zai fara? Tambaya mara amsa ita yake ta yi ma kansa. Da ƙyar ya kai kansa gidansa da ke cikin government area ɗin, ya yi parking, masu hidima suka taso suka buɗe masa ya fito, wani ya sa tsumma ya goge masa ƙafarsa. Sannan aka baza jami'ai suka yi masa rakiya sai da ya shiga sashinsa sannan suka juyo suna masu sarawa a gare sa. Hularsa ya cire ya ajiye, ya sa tissue ya goge gumin da ke karyo masa duk da yanayin sanyin da ake ciki. Zuba idanunsa ya yi a kan uwar gidan nasa da ke saukowa daga sashinta, ta ci kwalliya da gwalagwalai sai walwali take yi. Ganinsa da karantar sabuwar damuwa a fuskarsa ya sa ta jin faɗuwar gaba, ta tako ta iso kusa da shi ta ajiye tambulin ɗin ruwan, ta tattace inibi a kan glass table da ke gabansa, ta tsiyaya ta miƙa masa tana karyar da kai ta ce, mun daɗe cikin damuwa ni da kai, hakan ya sa komai ƙanƙantar damuwarka ba na kasa gane ta. Allah shi taimake ka, tun sati 2 baya na fahimci akwai wani abu da ke bijirowa zuciyarka da kake ta kokawa da shi, ka kasa kuma jurewa. Shin ko zan san, duk da na san ba lallai ina da mafitar baka ba, amma ba zan rasa ko da shawara ba ce. Wani wahalallen numfashi ya sauke ya zuba mata matsakaitan idanunsa lumsassun gaske wanda hutu da kwanciyar hankali suka sa baka gane girmansa ta kowace siffa ta jikinsa sai ta idanun nasa. Mayar da su ya yi ya rufe ya ce, Na'ilatu, kina burge ni ta wajen saurin fahimtar yanayina, wato a karon farko soja ya faɗa koma wallahi wani tashin hankalin ne yake fuskanto ni da yake neman bijirewa ƙwazo na. Madam, help, ko da shawara ce please. Murmushi ta yi ta kama yatsansa ya ce, shi yasa na ce ina son sanin meye damuwar.
Jirkitacciyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Hauwa ita ce matsalata, yarinya ce ƙarama bata wuce sa'ar ‘yarmu ɗaya da muka haifa ba, wato Kairiya. Kin ga kenan a lissafin haihuwa ma itan ba za ta gaza ya a gare mu ba. Wallahi tun ranar da azal ta haɗa ni da ita a wuce sa'ar ‘yarmu ba. Tun ranar da azal ta haɗa ni da ita na ɗora idanuna a kanta na ji duk duniya yanzu ba ni da burin da ya wuce na mallake ta matsayin matata ta sunna. Na'ilatu, ta ina zan fara abin da ban taɓa soyayya ba tun da jajayen sahu ma ban yi ta ba, bare yanzu gemai-gemai da ni. Gashi Hauwa sakaliya ce, dole sai ka shiga jikinta kafin ta fahimce ka. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafi mai suna Matar Mataimakin Gwamna, wato The Deputy Governor's Bride, wallafar Fauziya Tasi'u Umar. Kada ku manta akwai shirye-shiryenmu da muka kawo muku daban-daban irin su Najib, irin su Samira, akwai littafi mai suna Hassana da Usaina, littafi mai taɓa zuciyar mai sauraro. Bayan su akwai shirinmu na rayuwar matasa wanda muke tattaunawa da matasa akan abin da ya shafi rayuwa. Sannan kuma akwai tattaunawanmu da Hafsat Yusuf Faki mai taken kamun kai ga ‘ya mace. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a littafi na gaba. Shin Na'ilatu matar His Excellency za ta ba shi shawara ko kuma ya za ta kaya? Sannan uwa uba ita kuma Hauwa'u wadda ta kasance rikitacciya za ta amsa tayin gayyatan, bayan kuma in mahaifinta ma in ya koma gida zai dake sun ko kuma yaya ma zai ƙare da kuɗin da aka bashi ya ba su.